نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Asabar, 11 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda yau ita ce ranar 28 ga watan biyu, shekara ta 2026. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tarjama Alƙur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan ‘yan uwa ba a mance ba, a jiya mun tsaya ne aya ta 159, kamar a cikin wannan aya ne karatunmu ya tsaya. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fabima rahmatin min Allah linta lahum. To malam zai maimaita mana kuma ya karanta mana wasu ayoyi a gaba, sai mu tashi daga nan insha Allah ta'ala.
بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم، وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما كان لنبي أن يغل، ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
To, wannan su ne ayoyin da muka ji a jiya, wanda a yau insha Allahu za mu ji tarjama da ma'anar waɗannan ayoyi insha Allahu ta'ala. Kafin mu ci gaba, akwai ɗaya daga cikin ‘yan uwa kuma waɗanda aka bayyana shi a matsayin jagora mai ƙoƙari wanda yake tsaye akan ayyuka a wannan masallaci. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, wanda aka fi sani da Dr. Abdulrahman Sambo. Yanzu haka baya jin daɗi, yana ƙasar Indiya domin ilaj, don magani. Da fatar 'yan uwa za a sanya shi cikin addu'a. Muna roƙon Allah ya ba shi lafiya. Allah ta'ala ya ba shi lafiya. Muna addu'a ɗan uwa Dr. Abdulrahman Sambo, Allah ya bashi lafiya ya tashi kafaɗarsa. Allah ya bashi lafiya mai ɗorewa. Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya dawo da shi cikin iyalansa lafiya garau cikin aminci. Abin da ya je nema na magani, Allah ka sa ya dace ya samu. Muna taya shi da addu'a cikin wannan wata na azumi mai alfarma mai albarka, da bakunanmu da azumi muna masa addu'a Allah ya bashi lafiya. Da fatan sauran 'yan uwa za a ci gaba da sanya shi addu'a, musamman mutumin da ya kasance mai ƙoƙari a wurin addini. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi lafiya. Abu na biyu, kamar yadda na san 'yan uwa bai faku gare ku ba, kuna bibiya. A yau an tashi da wani sabon lamari wanda akwai abin da ko kana so ko baka so sai ya shafe ka. Duk lokacin da aka samu hatsaniya a duniya ana yaƙi, to alal aƙalli man fetur ya tashi ko a samu matsala. Domin ƙasar da ke haƙo man fetur za ta dakata, sai kuma masifa ta zo ta baibaye al'umma. To a yau an wayi gari ƙasar kafirai ta Amerika da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila sun yi haɗin gwiwa sun fara kai farmaki a ƙasar Iran. Wanda wannan farmaki da suka fara kaiwa, ko ba komi duk mai hankali ya san tsokanar faɗa ce. Domin su waɗancan ba sa cin abinci sai ana zubar da jini. Sana'arsu tana kan jini ne. Haka kullum so suke yi su nemo wani abin da duniya za ta hargitse. Da wannan muke yin addu'a, ƙasar Amerika Allah ya karya ta. Ƙasar Isra'ila Allah ya ruguza ta. Allah muke roƙo azza wa jalla ya shafe Isra'ila a bayan ƙasa. Waɗannan Yahudawa yadda suke kashe al'umman musulmi, Allah ya musu kisa irin na Adawa. Muna roƙon Allah ya ba Iran nasara a kansu. Allah ka sa wannan faɗa da suka toni ƙasar Iran, Allah ka sa ƙarshen su ne ya zo. Muna roƙon Allah ya sa ƙarshen su ne ya zo. Muna roƙon Allah ya ba ƙasar Iran nasara akan ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika. Babu ko shakka ya zama wajibi ga kowane musulmi ya taya ƙasar Iran addu'a, domin ita ce kusa gare mu, ko da muna da saɓani irin na fahimta. Jama'a, muna gane wannan ko? Fahimtar su daban, tamu daban. Har gobe duk wanda muka ji a ƙasarsa ana zagin Abubakar da Umar, wannan mutum baya mutunci a wurinmu, kuma baya daraja a wurinmu. Amma ma dama ya jingina kansa da musulunci, ya ce shi musulmi ne, kai tsaye ba za mu kore shi a musuluncin nan ba. Za mu bar shi dai ko da hawan feda ya riƙa yi, ya dai ɗan zauna a ciki. Jama'a, muna gane wannan? Amma ba ma jin daɗi idan wani ya fito ya aibata Abubakar ko ya aibata Umar ko ya ci mutuncin matar manzon Allah. Don mu a addinin mu, bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba mai daraja kamar Abubakar, ba mai daraja kamar Umar. Taɓa mutuncin su yana taɓa zuciyarmu. To shi yasa za a ga muna kausasa harshe a kansu a duk lokacin da kunnen mu ya ji sun yi wani ba daidai ba. Amma a lokacin da aka ce yau faɗa ake tsakanin Amerika da Iran, idan ya kama mu ɗau makami mu taimaka, za mu taimaka wa ƙasar Iran a yaƙi Amerika. Jama'a, muna gane wannan? Kai ko faɗa aka ce ana yi tsakanin North Korea da America, za mu taimaki North Korea. Dalili, su kafirai ne da ba su matsa mana ba. A zahiri kafirai ne da ba mu ji suna zagin addininmu ba. Ko ɗazu ina bibiya, ban san ingancin labarin ba, cewa shugaban ƙasar North Korea ya yi doka a ƙasarsa duk wanda aka samu ya zagi annabin musulmi yana da hukuncin kisa. To kaga wannan abu ne mai daɗi, alama ce ta ya san mutuncin kansa kuma ya san mutuncin waninsa. Jama'a, muna fahimtar wannan ko? So don haka muna roƙon Allah, wannan yaƙi da aka fara yi, addu'ar mu shine Allah ya kawo ƙarshen yaƙin, dan ba ma fatan yaƙi. Amma in yaƙin ya kaure, to Allah ka ba ƙasar Iran nasara akan ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika. Kuma a cikin wannan yaƙi da ake yi akwai abubuwa kamar guda biyu ko ka ce zuwa uku haka. Abu na farko, su Amerika su suka fara kai hari. Ko ba komi za ka goyi bayan mai gaskiya, don manzanmu Annabi Muhammad yana cewa albadi wa azlamu, wanda ya fara shi ya fi zalunci. Duk lokacin da ake rigima, to wanda ya fara tsokana shine mafi zalunci. Duk lokacin da ake faɗa, Wanda ya fara tsokanar faɗa shine mafi zalunci. Albadi'u azlamu, haka manzon Allah ya faɗi. To yanzu wane ne albadi'u? Su ne ƙasa Amerika. Ita Amerika tana so ta zauna a matsayin Allah, kowa a duniya yana bautarta. Idan ka ce ba za ka bauta musu ba, za su yaƙe ka. Shi yasa waccan aya da aka karanta da Allah ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Mun karanta ta a baya ko? Allah ya ce ku yi musu tattali. Kaga ranar tattali. Yawa, yanzu inda a ce Iran ba ta da komi, shikenan sai dai ta takaita da Allah ya isa. Da kaji namiji yana Allah ya isa, ai ta ɓaci. Ko ba haka ba? Yawa, ni kamar yadda na sha faɗa, taimakon da Allah ya bana cikin waɗanda suke yanke ya za a yi. Amma a ce abubuwa na hannuna, makami mai linzami, da tuni na harba shi Isra'ila. Duniya ta daɗe bata tashi ba wallahi. Yadda dai Isra'ila ke kisan Falasɗinawa, ina da makami mai linzami, in na harba zai kai Isra'ila. Ina mai tabbatar maka zan sallama kowa. Idan duniya za ta kaure da yaƙi, wallahi sai na harba. Sai na tabbatar duka Isra'ila sun mutu gaba ɗaya. Wa domin zamansa a gurin nan bala'i ne ga musulunci, bala'i ne ga al'umma. To kaji, wai ƙasa an sa doka a daina cewa Allah ya kashe Isra'ila. Bayan Allah ya kashe Isra'ila, mai kare su ma Allah ya kashe shi.
Amin.
Mai son su ma Allah ya kashe shi. Wanda ya ce ma a daina magana kai, shi ma Allah ya kashe shi. Aka ji tsiya kai, muna gaya mana ba 'ya'ya ba ne mu, bayi ne mu. Mu da bakinmu, abin da ake wa 'yan uwanmu musulmi da Ramadan, ka duba wata baiwa Allah ta fito da dabino ɗaya da ruwa kofi ɗaya, ta ce wallahi wannan shine abin da za ta buɗe baki da shi, ba ta da abin da za ta yi sahur a nan Gaza. Dabino ƙwara ɗaya da kuma ruwa kwaf ɗaya. Ka duba ka gani fa, me suka yi musu, me laifinsu? Kuma ba Isra'ila ke yaƙar Falasɗinawa ba fa, a'a, Amerika ce. Ko ka ƙi ko ka so, Amerika ce, domin Isra'ila tana rawa ne da baza Amerika. To duk wanda ya tsokani faɗa, ɗabi'atan Allah baya ba shi nasara. To yanzu dai Amerika ta yi tsokana, muna roƙon Allah ya sa ta tsokano wa kanta abin da zai ƙara da ita. Abu na biyu, Iran dai ta mai da martani ko? Ko tana kan mai da martani, ko yanzu ina kallo kayan aiki na ta sauka inda ya kamata. To a ci gaba da yi, haka muke so. Wannan martani, martani ne wanda ya dace. Idan da suna ji na, zan ce duk abin da kuke da shi na makami ku zazzage shi a duk wanda ya dagari hancinku, ku zazzage masa duka, ƙasar ta ƙone gaba ɗaya. Wato wanda ya zauna lafiya, ai idan ɗa ya ce uwar shi ba za ta yi bacci, shi ma ko gyangyaɗi ba yi. Ko ba haka ba? Mutum yana zaune lafiya yana azumi, ka kai mai hari. Akwai daidai a ciki? Akwai hankali? Idan ma suna neman sojojin taimako, duk ga muna za mu taimaka musu fi sabilillah. To kaji, muna da yawa, kuma duk abin da za a yi mana in mun dawo sai dai a yi, amma sai mun yi. To kaji, duk wanda Allah ya bashi dama zai yaƙi Isra'ila, ya yaƙe su. Maƙiya Allah ne na gaske. Yawwa, shi yasa nake so a ji wannan da kyau. Don haka martani da suka mayar martani ne mai kyau. Duk da na ga wasu na koke cewa martanin ya shafi ƙasashen Larabawa, kamar ƙasar Qatar da ƙasar Saudiya da wasu ƙasashe ko? Martanin ya shafe su. To muna madalla da aka kai wannan hari daidai a Saudiya. An kyauta. Domin ba da wurinka a yaƙi ɗan uwanka musulmi kafirci ne. Kafirci ne ka taimaka a yaƙi musulmi, ko da da kalma ne, ko da shawara ka taimaka ka yaƙi musulmi, yin haka kafirci ne. Ba haramu ba ne, kafirci ne. Jama'a muna ganewa? Abin yana da haɗari, kuma duk wanda ya yi, ko da muna tare da shi a wurin aƙida, to ba mu tare da shi a zaluncinsa. Mun fahimci wannan jama'a? Ko da muna tare a aƙidance, to a wajen zaluncin da Saudiya take yi da lalacewa da Saudiya take yi wajen ba da fili da ba da dama Amerika su tara kayan yaƙi suna yaƙan ƙasashen musulmi, wannan ba daidai ba ne. Ƙasar Qatar su ma suna ba da wuri a yaƙi 'yan uwansu, wannan ba daidai ba ne. Ƙasar Bahrain su ma suna ba da wuri, suna ma ba da man fetur, suna ba da diesel, suna ba da abubuwa don a yaƙi Don duk wanda za a yaƙa a wannan tsakanin wane ne? Musulmi ne. Don haka Iran ba ta yi laifi ba a wannan gaba. Allah ya kira mu a cikin Alƙur'ani mu zama masu adalci ko da a kan karan kanmu ne, sannan mu yi wa wasu mu adalci. Bai yiwa ka kalli ƙasar Saudiya a wannan rigima da ake a matsayin ƙasar da aƙida ta haɗa ku, ka goyi bayanta, ka ƙyale Iran saboda aƙida ta saba, ba daidai ba ne. Saudiya dai ta san waye Amerika, ta san wace ce Isra'ila, ta san kafircinsu, ta san kuma abin da suke yi. So bai yiwuwa a haɗa kai da su ana kai hari ƙasashen musulmi, sannan mu mu lalace kuma mu goyi baya, wannan ba zai yiwu ba. Muna roƙon Allah ya tsare zuciyarmu daga goyon bayan wanda yake kan barna. Allah ya ba mu ikon goyon bayan abin da yake daidai. Idan Saudiya suna da rabon shiriya, Allah ya ba su iko su gyara. Kuma a wannan gaba mu fahimta, ba fa al'ummar Saudiya ba ne, shugabanninsu ne. Kamar yadda shugabannin Najeriya suka tashi za su yaƙi Nijar, kaga ra'ayinsu ne, mu ba ra'ayinmu ba ne, ko ba haka ba? Kuma ba da yawunmu ba. Don haka ma muka yi ta kiraye-kiraye, malamai su tashi tsaye a shiga tsakani, kada a bari a yi wannan yaƙi. Domin da an fara yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar, duk wanda ya faɗi ya mutu musulmi ne. Asara ce ga musulunci, dukiyar da aka lalata ta musulmi ce. Domin yaƙin nan ba a Legas za a yi shi ba. Shi wanda ya nace a yaƙin, ai ba Legas za a yi ba, kuma ba ta Legas za a bullo ba. Za a bullo ne ta Kebbi, za a bullo ne ta Sokoto, za a bullo ne ta wuraren Zamfara, Katsina da Kano da sauransu. To muna zaune lafiya da 'yan Nijar, 'yan uwanmu ne. Addini ya haɗa mu, har ma harshe ya haɗa mu, zamantakewa ta haɗa mu, kasuwanci ya haɗa mu, auratayya ta haɗa mu. Da ka kalli ɗan Nijar, ka kalli ɗan Najeriya, ka san mu da su tafiya ce guda ɗaya, ko da an samu sharrin Turawa sun zo sun raba. So don haka muka ce ba mu yarda da yaƙi tsakaninmu ba, kuma ba mu ga laifin da ƙasar Nijar suka yi mana ba don an yi juyin mulki a Nijar. Matsala ne da ya shafi Nijar da al'amarinsu na cikin gida. Allah ne ya ba su sojoji masu kishi, suka ga za a kashe al'umma, suka ɗan gyara tafiyar. Wannan matsala tasu ta cikin gida, wanda ba su samu haka ba suna fata Allah ya kwato su daga hannun azzalumai. To wa ke so ya zauna ƙarƙashin azzalumai maciya amana? Ai ta ihu a dawo mulkin demokuraɗiyya, sai an dawo demokuraɗiyya al'umma ta rasa tuwon da za ta ci, ta rasa ruwan da za ta sha, ta rasa inda za ta sa kanta da sunan demokuraɗiyya. Demokuraɗiyya banza, demokuraɗiyya iska. Babu sharri irin wannan demokuraɗiyya. Daga 1999 zuwa yau, Allah kaɗai san ɗan adam da aka kashe a Najeriya. Ina baƙin cikin kashe mutane da ake yi, abin yana ɓata min rai. Ɗan adam a ƙasarsa dabba ta fi shi daraja. Wallahi an fi kashe mutane fiye da dabbobi a Najeriya ta arewa. Ɗan adam ya fi mutuwa. To wannan mulki ina ranar shi gare mu? Mu demokaradiyya ba ta mana rana ba, ba mu son ta, ba mu son masu yin ta, ba mu sha'awarta. To kuma muna haka sai ku tsoma ma yaƙi. Wanda ya ce a yaƙi ya ɗau bindiga tafi yaƙin shi inda daɗi. Ba tarihin yaƙi nan muke karantawa ba? Yaƙi akwai daɗi? Labarinsa ma ba daɗi, ni ma na ƙagara in wuce. Labarin yaƙi ma bai da daɗi, saboda yaƙi bala'i ne. Amma wani yana so ya cusa mu cikin me? Cikin yaƙi. A tura yaro mai suna Muhammad da yaro mai suna Ismail da yaro mai suna Musa wa Ahmad su je su yaƙi ‘'yan uwansu masu irin sunansu a ƙasar Nijar. Akwai haukan da ya kai wannan ne? Wai kawai saboda an yi juyin mulki sai ka ce garinka, ina ruwanka? Me yana ka ciki? Ka tsaya ka ji da ƙasarka da ka bar mutanenka da yunwa da talauci da bala'i da fatara. Tsaya ka ji da naka. To kaji, muna nan gida muna jin labari. Nijar ta ɗau saiti, ta ɗau haraba, ta kama hanya mai kyau. Mu abin da muke so ƙasa ta kyau, ko rigar wuta ka sa, in dai za ka yi adalci muna maraba da kai. Yawwa, ba farar hula ba, ko hula auduga ka sa, in dai azzalumi ne kai, to ba mu yi da kai. Ko ba haka ba? Ko hula auduga iyaka fari kenan ko? To wallahi ba mu son ka. Ai wa kam abadal ihsanu insanan. Da yawa kyautatawa ita ke mai da mutum ya zama bawa. Mu yanzu ka zo kana magana demokaradiyya, ai kallon mahaukaci muke maka ai. Saboda wani abu ne, mugun abu kake magana kenan. Demokaradiyya mugun abu ne wanda ake kashe mutane a cikinsa, ake barin su da talauci da yunwa.
Mu abin da muka sani, experience ɗinmu da demokaradiyya ba mai kyau ba ne. Ko dai mu ba mu iya demokaradiyyar ba, ko kuma mu tamu baƙa ce, ko kuma 'yan demokaradiyyar namu ba su da mutunci. Cikin dai wannan a zaɓi guda. Amma mu demokaradiyya ba ta mana rana ba. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan ƙasa ba za mu gushe ba muna mata addu'a. Allah ka kawo mata mafita. Duk wanda yake da hannu a halin da muka shiga da yanayin da ƙasarmu ta shiga, muna roƙon Allah ya gaggawa kau da shi. Ko ba ku so a kau da shi? Magana ake ta gaskiya. Annabi ya ce, ya Allah, duk wanda ya tsananta wa al'ummata, ya Allah ka tsananta masa. Ai mu amin muke cewa. Ai Annabi ya gama addu'a, ya Allah, duk wanda ya shugabanci al'ummata ya matsa mata, ya tsananta mata, ya Allah ka tsananta masa, ka matsa masa. Annabi ya gama addu'a, mu namu dai mu ce amin. Eh, to kaji wannan addu'a ina jin daɗin ta domin an yi maganin kowa. Ba daɗi kuma ba daɗi kuma ba daɗi. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Ya zo ya kawo maka maganar demokaradiyya, kai ka ce wani abin kirki yake magana. Duk mai neman demokaradiyya, Allah ya sa ta ƙare mashi can a gidansa. Mu dai ba mu ga ranar ta ba, kuma in Allah ya da za mu yi addu'a Allah ya rushe ta. A ci gaba da addu'a, Allah ka rushe demokaradiyya. Yawwa, kaji al'amru bi shura wal amalu biha, umarnin da Allah ya yi na ayi shura. Shura daban, majalisa daban. Shura shine a kawo mutanen da suka cancanta su zauna su tattauna su zaɓi shugaba. Muna ganewa? A kawo mutanen da suka dace, competent mutane, su zauna su zaɓuwa shugaba. Lokacin da Umar ɗan Khattabi zai koma ga Allah, bayan ya tambaya an tabbatar mai wannan sukan da aka mai ba na tashi ba ne, ya haɗa mutane guda shida, su ne ashabu shura as-sitta, ma'abota shura guda shida, ya ce cikinsu su zaɓi khalifa. Muna ganewa? Shi Umar, Abubakar da zai koma ga Allah ya ce na shugabantar muku da Umar. Shi kuma Umar cikin mutum shida ya ce na ba ku wa'annan mutane guda shida, ku je ku zauna ku fidda mutum ɗaya. A cikinsu da suka yi zama sai suka fidda Uthman ɗan Affan. Ashe kaga akwai shura. Ma'anar shura shine consultation. Akwai littafi sunansa kenan a Shura Consultation. To wasu suna ƙoƙarin haɗawa tsakanin shura da kuma majalisa, ba ɗaya ba ne. Ita majalisa da kaga wani kasa wannan bai da hankali, ko ba haka ba? To wani yana shaye-shaye, yana shan giya, ko wani ma kafiri ne, nuqsanul aqali ne, wani ɗan hayaniya ne, wani guguwar bola ta ɗebo shi. Wannan su ne za su yi dokar da al'umma za ta rayu a kanta? Ba daidai ba ne. Akwai mace ma, ko ba haka ba? Har da mace duka dai an tarkato an zuba. Mu ba haka ba ne a musulunci. Ka karanta wancan littafi na Mushkilatud Da'awa wa Da'iya na shi Fathi Yakan, inda ya chapter 14 ya magana akan our organizational diseases. Ya ce we consider shura, sai ce consultation, to be one of the most important pillars in which the system of government in Islam stands. Many researchers and writers in the past and present have misrepresented the concept of shura, either intentionally or unintentionally. They went beyond the original understanding of this concept, which was the keeping menene yayi magana akan. Akwai inda nake so in kawo, yace shura is not at all like democracy. Shura is not at all like democracy. It differs with it on a number of points. Wanda ya magana ce democracy is a Greek word meaning the sovereignty of the people in a democratic state. It makes the people the source of authority. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. But in Islam, the people are governed by a system which was revealed, which they cannot modify or replace, whatever the condition may be. Ai kaga an bambance ko? Yawwa, akwai na Allah, akwai na shaidanu. Shi yasa wani ya ce Democracy a Religion, sunan littafi ne, Democracy a Religion. Addini ne mai zaman kansa da Allahnsa da annabinsa da tsare-tsarensa. Shi ko musulunci shi ma addini ne mai zaman kansa.
Da haka in kana cikin Musulunci kana cikin, kuma kana cikin demokradiyya, to nan kai ka san baka nan. Eh, sai dai zato kake, amma baka nan wurin. Can daban, nan daban. Wannan shi ne gaskiyar. Eh, ko da ba daɗi, haka karatun yake. Wani ya yi littafi ya ce "The Doubt Regarding the Ruling of Democracy in Islam". Ana ganewa? Ya yi maganganu, sannan ya yi magana akan tsarin mulki na dictatorship, ya yi magana akan tsarin mulki na democracy, sannan ya yi magana akan tsarin mulki na waye. Shi Musulunci yana nan between dictatorship and democracy. Democracy yana ba mutum dama ya lalace, ya zama ɗan iskan gari. Eh, a demokradiyya ba? Ƙwarai kuwa, mutum na iya zagin Allah. Yancin shi ne zagi Allah. A'a, Allah da ya maka baki, ya yi maka kunne, idan ka zage shi ya maka? Ai akwai restriction a komi. A demokradiyya kana iya shan giya ka mutu. A demokradiyya kana iya yin abin da ka ga dama. Bi ma'ana ba doka a kanka, je ka mutu, tunkuɗa mai kan turuwa. Ko ba gaba? Amma a Musulunci ba haka ba ne. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka doka ce. Kar ku jefa kanku zuwa ga halaka doka ce. Kaga jallayi ne. Duk abin da ka san zaka ci ka mutu, ko da abinci ne, likita ya ce ka daina shan maiƙo, in ka sha zaka mutu. To fa in ka sha ka mutu, wahala zaka tara a wurin Allah, domin ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kuma likita ya ce ka daina, ka ki dainawa. Mun fahimta? Shi Musulunci addini ne mai kan gado, mai tsari. A demokradiyya mutum yana iya marin ubansa. Bare ko in ya dame shi, kai ubansa kotu. Amma a Musulunci tsarin ba haka yake ba. Jama'a, mun fahimta? Ba haka tsarin yake ba. Demokradiyya tsari ne da mahaukata da marasa hankali da marasa kan gado suka tsara, kuma an kawo shi ne khisisan don faɗa da Musulunci. Nizamun ne yuharibul Islam, wanda a garin nan mun yi lakcoci. Ina da lakca mai sama da falle 40 akan demokradiyya, more than 40 pages akan demokradiyya. Akwai ta Larabci, akwai ta jagwalgwalan Turanci, domin masu mutane kallon uku kwabo, su ma ga nasu nan an raba da su. An fahimta? Yawwa. To sai kuma ta Hausa, saboda mutane su san abin da suke yi, su san kuma me suke ciki. Kisa malamai sun yi rubuce-rubuce, duk abin da za ka yi tunani malamai sun sha kanka. A cikin wancan littafin The Doubt Regarding the Ruling of Democracy in Islam, ya yi magana cewa duk mutumin da ya rubuta wata doka guda ɗaya sai ta ci karo da doka Allah, wannan mutum ya kafurta. Misali yanzu wanda ya rubuta cewa wannan constitution na Najeriya is supreme, supreme ne shi, wanda ya yarda da wannan to ya zama kafiri. A'a, ni a wurina ba ma shi ba constitution na Najeriya ba, wanda ya rubuta din ma ba kowa ba ne shi. Allah shine kowa, domin ala ya'lamu man khalaqa wa huwa
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Allah ya tambaya ba dan bai sani ba, ya ce shin wanda ya halitta ba shi ya dace da halitta ba wajen sa mata dokoki? Jama'a, wannan duniya ta wace ce? Idan Allah ya ce gobe rana kar ta fito, akwai wani dan demokradiya da ya sai fito da ita? Kenan rana ta wace ce? Ta Allah ce. Wata nawa ne ne? Iska da muke shaka nawaye? Ƙasar na shimfiɗa nawaye? Gizagizai nawa ne ne? Mu ɗin halitta waye? Ya za a yi Allah ya yi mu, wani mara kan gado kuma ya rubuta mana doka? Eh, wani mara kan gado washi zai rubuta dokokin da za su tafiyar da mu. Akwai hankali a ciki? Babu. Ba daidai ba ne. Wannan tsarin an zauna ne aka ƙirƙiro muku monarchy, democracy da wane ne, duk dai ga su nan tsaruka guda biyar. Yara na sun kun karanta makaranta, yara matasa. Duk wannan tsari ne, manufa ce. Lokacin da suka ce wa laqad madha zamanu alladhi kanat diyanatu fihi hiya al-hakima, suka ce zamani ya wuce, wallahi mu Yahudawa ba za mu sake barin addini ya shugabanci al'umma ba, domin in addini ya shugabanci al'umma zai zama haɗari gare mu. Sai aka ce to yanzu tunda addini ya kun hana addini ya shugabanci jama'a, me kuka kawo? Sai suka ce siyasa. Wace iri? Sai suka ce kowace mutane za mu karanci hankalinsu psychologically, mu ga hankalinsu, sai mu ga irin tsarin mulkin da ya dace da su. Idan an ga wawaye ne ku sakarkaru, sai a baku demokaradiyya. Eh, ita ta wawaye ce da sakarkaru.
Wanda ba san ciwon kansu ba, sai a ba su demokradiyya sai ta kashe kansu. E, suna ganin suna da yanci, mutum ya fito ya zagi abokin ubansa, ya manta bai zagi uban shi ba, da demokradiyya. Mutum ya zagi abokin ubansa ko ya zagi tsaran ubansa, amma ya bar ubansa ya tsallake shi, a yana da yanci ya zagi uban wani. To haka kuma aka ba wani yanci shi ma ya zagi ubansa. Shikenan, kaga ta mahaukata ce kenan ko? Wannan ya tabbata mahaukaci, wancan ma ya tabbata mai mahaukaci. To mutanen da ba su da kan gado, wanda ba su san ciwon kansu ba, su ake ma wannan. Idan masu taurin rai ne irin 'yan Koriya, irin 'yan China, su kuma sai a jefa musu gurguzu. E, su abin da suka sani mutum ya koma tamkar bawa a hannunsu, sai a jefa musu gurguzu su ta yi, saboda su kuma haka suke. Waɗannan Turawa da kake gani bala'i ne. Kuma idan suka jefa maka abu, ko kana so ko baka so, sai ka yi shi, sai ka yi abu, sai dai in Allah ya baka fikira. A to malam, so nawa kake ganin liman yana tallar taba? Wani abu sai bai hude, ka ɗauki ledar taba kana yawo Rothmans ko Benson, kana yawo a kasuwa kana musu advertisement. Liman yana tallar taba, shi a ganin shi cefa ne ya tafi da ledar, shi a ganin liman cefa ne ya tafi, alhali talle yake musu. Eh, to kaji haka suke. Suka ce in mun so za mu sa mutum ya yi faɗa da mahaliccinsa. Haka yake rubuce cikin Khatarul Yahud, Jewish Conspiracy. Suka ce in mun so za mu sa mutum ya yi faɗa da mahaliccinsa. In mun so mu sa mutum ya yi faɗa da mahaliccinsa. Shi liman abin da aka mai bai da yawa, tallata ba kawai aka bashi. In ba aka rena sha da tallar giya, ka gan shi da ledar Gulder ya je cefa ne, shi a ganin shi leda ya riƙe bawan Allah, alhali talla yake. Eh, yana yawo yana talla, yana yawo yana talla, shi nan aka bashi. To kaji, suka ce duk abin da muka ga dama, idan muna so fitsaran mu ta shiga cikin masallaci, sai ta shiga. Za ga mutum ya shigo cikin masallaci, a jikin rigar shi akwai hoton namiji da mace suna kiss. Eh, a cikin masallaci. Su ba su suka kawo ba, bare kai faɗa da su, amma sun sa sun rataya wa ɗanka a wuya ya kawo, kila ma kuɗi ya ba su suka bashi. Ko ba haka ba? Ba a maganan masu aski irin na 'yan iska, wannan shi a yama ya zama kwalliya. Wallahi abin da suka yi mana, illata mu da suka ya wuce da kake tsammani. Illata mu da suka yi ya wuce da kake tsammani. Yanzu mutum zai fito ya riƙa cewa muna da yanci mu yi kaza, baya kallon abin nan Allah ya hana ko bai hana ba. Ka ɗauki zanga-zanga matsalar mu sai ai yancin mu ne mu yi zanga-zanga, yancin mu ne mu yi zanga-zanga. Tambaya, a matsayinka na musulmi, kana da yancin ka yi wani abu ba tare da ka tuntuɓi Allah ko manzansa ba? Kana da yanci? Ya kamata duk abin da za ka yi, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama mai hukumar lahi fihi. Ba haka mai alari ya ce ba? Baya halatta ga mutum ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin wa? Hukuncin Allah a ciki. Duk mutumin da ya ce sai na sa ka ka zagi mahaliccinka, sai na sa ka yi faɗa da mahaliccinka. Yanzu mutum da yake faɗa da Allah? Ba nan nake gaya muku ba, wani na ce ƙasar nan sai dai addu'a, ya ce addu'a ba za ta yi aiki ba. Kawai a fito, addu'a ba za ta yi aiki ba. Annabi ya yi addu'a, sai kuma ka ce kada ya yi addu'a, kuma ka ce addu'a ba za ta yi aiki ba. Akwai haɗari da kasassaɓa da ya kai wannan? Akwai abin da zai maka aiki da ya kai addu'an ne? Wannan duk abubuwan da ake faɗa, muna faɗa al'umma ne don su faɗaka, don su yi me? Su faɗaka, su zama akan, kuma mutane su riƙa yin karatu mana. Yanzu kamar wannan karance-karancen da Turanci bai dace a ce duk kuna yi ba, ko ba haka ba? Sai mutum ya waye a addinance, ya zama kana da sakafa islamiyya, Islamic civilization. Wani ya zo yana gaya mana wai duka fa 1938, 1938 fa a yankin Turai aka daina cinikin mace, mutum ya sai da mace, ya ɗauke ta ya sayar kaman bai. 1938 duk ba su daina wannan iskancin ba. Kaga kenan duka kwana nawa ne 1938? An shekara 200 ba su fa daɗe da wayewa ba fa. Amma mu musulunci ya ba mutum yanci shekara 1500 a baya, tun aiko manzon Allah. Yanci da musulunci ya fara baka, aka ce wa annabi: "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa." Kayi karatu da sunan Ubangiji wanda ya halice ka. An nuna maka waye Ubangiji, an nuna ma kana da Ubangiji, sannan an nuna ma mahimmancin karatu. Dan da karatu ne kaɗai zaka kwaci kanka daga azzalumi.
Da ko ba haka ba, duk abin da za ka yi karatu zai kai ka kowane gefe. To kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka shura daban, majalisa daban. Shura Allah ya yarda da shi. Akwai sura kacokat a Ƙur'ani sunanta suratu mai shura. Sannan shura ana yi ne da mutanen da suke da competency, competent abin nan. Ana ganewa? Yawwa. Ba kowane mutum za a zauna da shi ba. Allah ka gyara zuciyarmu. So da haka yake cewa Allah ya gaya wa manzanmu Annabi Muhammad, ya ce fa'afu anhum wastaghfir lahum, kai musu afuwa, ka nema musu gafara, wa shawirhum fil amri, ka shawarce su idan wani al'amari ya taso. Duk da kana da Allah, duk da ana ma wahayi ya kai Annabi Muhammad, amma ka shawarci sahabbanka. ولهذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يشاور أصحابه في الأمر. Don haka ma yasa Annabi ya bi umarnin Allah, yana shawartar sahabbai a cikin al'amura idza hadatha. Idan wani abu ya faru, sai Annabi ya kira sahabbai ya nemi shawararsu. A wani lokaci Annabi yakan shawarci mutumin da yake da ƙwarewa a fannin, ko Annabi ya bar abin open ya ce wa yake da ƙwarewa akan wannan. Muna gane wannan? Wa ya ƙware akan abu kaza? In ka ɗaga hannu ka ce kai ne, sai Annabi ya ce to ba mu shawara. Eh, idan Allah ya yi wahayi, kamar yadda Annabi ya je ya zauna sadda za a yi yaƙin Badar, inda ya zauna wani sahabi ya ce ya Rasulallah, inda ka sauke sojojin kan nan, Allah ne ya ce ka sauke mu a nan? Annabi ya ce a'a, fahimta ta ce. Sai ce to ya Rasulallah, ina da shawara, mu ƙara gaba mu mai da ruwa a bayanmu. Idan an kafsa yaƙi, an kafsa yaƙi, ƙa'ida abu na gaba da za a nema shine ruwa, sai mu dawo mu sha ruwa mu koma fagen fama. Su kuma maƙiya an kafsa yaƙi, an kafsa yaƙi, gaba ko baya sahara ce, ba su da ruwa, wannan zai sa su yi rauni mai galaba a kansu. Kaga wannan ai yayi magana ne a matsayin shi na wani tsohon janar, wani tsohon masanin yaƙi, ko ba haka ba? To mu kaga a Najeriya tsoffin janarori suna gida suna zanga-zanga, maimakon duk wani tsohon soja akan rigimar da ake ciki a riƙa neman shawararsu, wayanda suka yi yaƙi a riƙa neman su, ana neman shawararsu, kuma a riƙa ba su, kar a manta a ba su sitting allowance. Yawwa, a to ba ilimin suka bayarwa? Ka kira mutane ne kawai su zo Abuja su baka shawara, ka rubuta ka amfani da ita, ka ce su tashi tafi, ka gode. Kuɗin da zaka ba su na kuɗin babanka ne ko na ƙasa ne? Na kuɗin ƙasa ne, ɗauki ka ba su. Ba mu so ana wulaƙanta mutum mai ilimi. Bai yiwa wanda ya karatu har ya zama janar. In ka ga mutum ya zama janar a soja ba wasa ba ne. In ka ga wani ya zama ko wani IG ko wani babba a police ba wasa ba ne. Yana nan da ilimin sanin tsaro. Idan za a kwantar da kai a je gida a samai, kila wanda yake yi yau shugaban sojoji na yau yaron wancan ne, ko yaron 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 shi ne ba, ko ba haka ba? To kaga shi ba zai zo ya sa ma ƙaramin yaro baki ba, kada ya masa rashin kunya. Amma in shi ya kwantar da kai ya bi su gida ya nemi fatawa, ai sai su bashi, ko ya nemi shawara sai su bashi. Ƙasashen da suka ci gaba, idan al'amura suka murɗe, sai a yi majalisan tsoffin sojoji don ba da shawara akan lamarin yaƙi. Mu kuma ƙasarmu ba haka za a yi ba, ba haka ake yi ba. Allah ka gyara zuciyarmu. To da haka Annabi yana shawartar sahabbansa tatayyib, wato tatayyiban liqulubihim, saboda daɗaɗa masa a zuciya, liyakuna anshatu lahum fi ma yaf'alun, dan abin ya zamanto wato nishaɗi a gare su cikin abin da suke aikatawa. Kama shawarahum yawma Badarin fi dhahabi ila al-'ir, kamar yadda Annabi ya shawarce su ranan faɗan Badar ya je ya tara wannan ayari da ainihin aka yi magana. To kaji, a lokacin ne suka ce ya Rasulallah, da za ka kutsa da mu cikin teku, ko ka kutsa da mu cikin wata sahara, ko ka je Barkil Ghamad, duk inda ka je lasirna ma aka za mu yi tafiya tare da kai ya Rasulallah. E, ba za mu gaya ma bakar magana ba irin wanda mutanen Annabi Musa suka gaya mai, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna. Suka ce ba za mu gaya maka haka ba ya Rasulallah. Eh, idhhab wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها. فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
Wannan ita ce bakar maganar da Banu Isra'ila suka gaya wa manzansu Annabi Musa, cewa ka je ka yi yaƙi kai da Ubangijinka, mu dai ka ga mu nan zaune ba za mu ba. Ka je kai da Ubangijinka ku yaƙi. To mutanen Annabi Muhammad suka ce, ya Rasulallah, ba za mu faɗa ma bakar magana ba irin waɗanda Banu Isra'ila suka faɗa wa Musa, cewa idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Mu muna ce maka idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatiluna. Muna tare da ku a wurin wannan yaƙi. Duk inda ka so ya Rasulallah, nuna mana inda kake so a shiga, za mu shiga. To kaji, wato ɗan adam idan addini ne yake tafiyar da shi, zaka gan shi mai sauƙin biyayya. Amma in zare mai ido zaka yi, aikin banza kake yi, zai gaje kai ma ya zare maka. Ana ganewa? Shi ɗan adam zare ido baya mashi. A nuna mashi girman wa? Girman Allah. Girman Allah. Kuɗin da ake kashewa a tsaro a Najeriya, wallahi da za a saka su a wa'azi da karantar da al'umma da nuna mutane girman Allah, za a rage wannan crime da ake yi by 90% aƙalla. Ana ganewa? Aƙalla. Domin ɗan adam in ya samu tsoron Allah, magana ta ƙare. Wanda zai ƙi jin tsoron Allah bai wuce 10% ba, sai a yaƙi wannan 10% ɗin. Kaga already ma sun riga sun yi rauni. To amma ba a yi. Wata jarida ko Punch ne ko a can dai ta buga between 2015 zuwa 2017 an kashe 5.4 trillion akan national security. Duk da yake dai kuɗin sace su ake, ba yawa, ba wai aikin aka yi ba. Eh, ko ba haka ba malam? 5 trillion, duk dai da ban san kuɗi ba, ai daga jin trillion na san ba magana wasa ake ba. Yawa, wannan between 2015 zuwa 2017 haka na karanta a jarida. An kashe su on national security, yet ba abin da zaka nuna. Yanzu banditry yana da 13 years a Najeriya, ya ma shigo 14. Banditry ana yi. Ya kamata a samu approach daban-daban. Ko yaƙi, akwai reconciliation, akwai kaza, akwai kaza, a samu approach da yawa, a bullo da hanyoyi da yawa. Yaƙi ba a ƙare shi ta hanya ɗaya ba a yi. Eh, Boko Haram ita ma tana nan da ɗan farfaɗowarta. Duk wannan masifa ce, kuma duka a arewa. Talauci shi kanshi wani bala'i ne fa. Talauci ba? Ai talauci da kake gani bala'i ne. Kaji gab yake da ya zama kafirci. Shi yasa Annabi bai taɓa yin sallah ya sallame ba ce sai ya roki Allah tsare shi daga talauci. Allah ka tsare mu daga talauci. To kaji, mutum ya zo sallah ya raka'a takwas, ko kuma a tashi za a kabar sallah, liman ya juyo ya kalle ku ya ce Allahu akbar. Ranka ya daɗe, gabas za ka kalla, ce to, ya juya. Yana cikin tashin hankali. Dama kamar da sun tsara suka ce siyasatu taqtil wa tajwi' wa takhwif, za mu fito da siyasa ta karkashe mutane, a kawo muku kashe-kashe, ya zama ma ba kwa tunanin a yi muku titi ko asibiti, ku kawai a daina kashe ku. Yanzu akwai abin da muke so a arewa banda a daina kashe mu? Ko da za a ƙi mana titi, inda aka daina kashe mu, ina ga an sallame mu ko? Suka ce to za su fito da kashe-kashe. Haka suka rubuta rubuce ba, za su kawo kashe-kashe har sai mun ji cewa ba ma san a yi mana aiki, so muke kawai a ban mu zauna lafiya. Wa siyasatu takhwif, da siyasa ta tsoratarwa, a tsoratar da mutum. Eh, a kashe wancan, a kashe wancan, a kama wancan, a ɗaura wancan da sauransu. A fito da ƙungiyar faɗa da menene ta'annuti wanda yawa ƙasa arzikin ƙasa me yiwa arzikin ƙasa ta'annuti. Eh, amma ta siyasa ce. Eh, sai wanda baya jam'iyya mai mulki shine mai laifi, shine barawo. Amma wanda ya shiga jam'iyya mai mulki za a wanke shi sol sol. Duk wanda a to lokacin da duk wanda ya je PDP ya tsira daga sata, ba abin da za a yi mashi. Abin da PDP suka yi shi yau APC suke, domin ai uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. A ƙwarai kuwa, uwa ɗaya uba ɗaya ne, ba bambanci. Jam'iyyun siyasa duk ɗaya ne, kutal cewa suka yi kutalun siyasiya, wato political party na abin duk ɗaya ne. Ba wata jam'iyya ta Allah wai A ɗin nan wato sunan Allah kenan. Kai jama'a, Amma kai baka tsoron Allah. Wai A ɗin nan da ka ji an ce APC, wai A ɗin Allah kenan. Amma wanda kake wannan baka tsoron Allah. Ina ruwan Allah a ciki? Kun wa Allah kishiya. Duka kutal ne siyasiya. Lokacin nan PDP, idan kana PDP ka wuce a aje ka ana ma tambaya, sai wanda yake waje. A yau in ka shiga APC, ko da ka sace kuɗin Najeriya, kana shiga APC za a karɓe ka da yamma, a canja maka suna, a ɗaga darajarka. In ka kuskura ka je ADC ce sabuwar nan kuma ce, in ka tafi waccan ita kuma za ka je bursa da ka zauna, ai ta yawo da kai kotu kotu. So ba ma demokaradiyya ake yi ba kwata-kwata, wani abu ne daban, kuma Allah yana kallon kowa. Amma dai da za a kyauta, duk wanda ya taba arzikin ƙasa ya zama za a hukunta shi equally, kuke jago daidai wa daida, wannan shine adalci. Amma ware ɗan jam'iyyar adawa kadai a tasa shi a gaba ba daidai bane. Sannan a nan ina so in ƙara jawa mutanen ƙasar nan kunni, musamman 'yan arewa. Wannan tunanin ne ya kai mu muka yi APC sak, muka ji ba daɗi. Idan aka tashi za a yi siyasa, kai aiki da hankalinka, ka zaɓo ɗan jam'iyya mai kayan daɗi, ka ɗan leƙa ka leƙo, in ka ga na ƙwarai ka ɗauko shi. Ka koma jam'iyya mai alade, in ka ga na ƙwarai can ma ka ɗauko shi. Ka koma jam'iyya mai rana, can ma in ka ga ɗan na ƙwarai ka ɗauko shi. Ka dawo jam'iyya mai masara. Haka za ka yi ta yawo da hankali kana zaro mutane, ba jam'iyya ba. Yanzu duk wanda ya ce a yi APC sak, bai cuci jama'a ba, ba a yi ba, ba a sha wuya ba. A yau kuma ka ce a yi ADC sak, akwai hankali a ciki? Da an yi APC sak an wahala, yau kuma ka ce a yi ADC sak. Mu ba haka muke cewa ba. Siyasa kar ku bari, kuma kada ku fita, kuma ku shiga ciki, ku tsaya takara, ku je a yi da ku, kuma ku tsaya ku kasa ku tsare, duk na yadda. Amma in za ka yi zaɓe, ka sani wanda ka zaɓa Allah sai ya tambaye ka don me ka zaɓe, don ya baka kuɗi ko don na ƙwarai ne, Allah sai ya tambaye ka. Muna ganewa? Mu gaya kanmu gaskiya. Idan gobe aka ce za a yi zaɓen shugaban ƙasa ko zaɓen gwamna ko zaɓen sanata, ga su nan sun fito a jam'iyyu, sai ka tsaya ka duba mutanen da tarihinsu, wa ya fi taimakon addini, wa muka fi gani a masallaci, wane ne al'amarin jama'a ya dame shi, wane ne mai ɗan dama-dama, sai ka zaɓe shi. In ka gano mutumin, sannan ka gano jam'iyyar shi. Amma idan aka ce a yi APC sak, matsala ce. ADC sak, matsala ce. PDP sak, matsala ce. Ba a yin sak a garin masu hankali. An gane? Duk masu hankali ba sa yin sak. Siyasa ba sak ba ce, irin dai wannan demokaradiyya alkufuriya shirkiya, ba a yin sak. Ana aiki da hankali ne a duba abin da ya dace. Kuma wannan karan, kamar yadda wani malami mai wa'azi ya faɗa, ina goyon bayan maganarsa, muna yin zaɓe don a yi mana aiki, amma wannan karan zaɓen ceton rai za a yi. Zaɓen ceton me? Ceton rai. Eh, zaɓen ceton rai. Wanda za a zaɓen ma ɗan juma ne da ɗan jummai. A to mai bambanci? Duka daga innama wulida min rahimin wahidin, duk an haife su ne daga ciki ɗaya, tunaninsu ɗaya ne, yanayinsu ɗaya ne. Sai dai idan cuta biyu ta haɗu, sai ka duba ƙarama ka faɗa mata. Mu wannan shine shawarar mu ga mutane. Idan kunne ya ji, gangan jiki ya mai. Idan kunne bai ji ba, a ci gaba da ɗanɗana azaba. To kaji a to a ci gaba man da shanta da ai ba a jin daɗi. Ba abin da yake damuna irin yanzu haka akwai garuruwan da in dai za ni wa'azi, wallahi in ba jirgi ba na tafiya. A ni ban ga dalilin da zan je inda za a kama ni ba. Kana gani an kama wani ana zabga mar bulala yana ihu, kai sai ka je a kama ka? A'a, ka yi ƙoƙari kada a kama ka. Masu kama mutane in sun fito, Allah ka sa kan mu fito. Masu kama mutane idan sun fito, Allah ka sa kada mu fito. In sun yi yamma, Allah ka sa mu yi gabas. Allah ta'ala kada ka haɗa mu da su. Allah ka nesata mu da masu kama mutane. Waɗanda suke kame a hannunsu, Allah ka fito da su lafiya cikin aminci. Waɗannan masu kame-kame, in masu gyaruwa da shiriwa ne, Allah ka shirya su. Idan ba masu shiriwa ba ne, Allah ka yi musu kisan Adawa, Allah ka yi musu kisan Samudawa.
Allah ka kawo mana ƙarshen su. Duk wanda ya hana mu bacci, Allah ka hana mashi bacci. Duk wanda ya hana mu kasuwanci, Allah ka hana mashi kasuwanci. Duk wanda ya hana mu jin daɗin rayuwa, Allah ka hana mashi jin daɗin rayuwa. Yawwa, dan ma ba limanci nake ba, da kun sha kunuti. Wallahi kiran mu ga limamai a rungumi kunuti, limamai a dawo kunuti. Allah ka kashe wanda ya dame mu, ku tai. Ya Allah, duk wanda ya matsa mana, Allah ka kashe shi. Wallahi za ku ji ana ta mutuwa, kuma mutuwa mai amfani. Limamai masu ba da sallah, ku ci gaba da kunuti. Yau kaji bai yiwa mutum ya cuce mu kuma ya dawo ce mu yafe mishi. A'a, ƙa'ida ba ka matsa mutum yana ihu ka ce ka yafe min, akwai hankali a ciki? Ka ɗan sake shi ya ji sauƙi, in ma roƙon shi za ka yi, ka roƙe shi. To shine halin da muke ciki wallahi. Wallahi akwai wayar da in na gani sai na yi tunanin ɗauka, kuma da yawa a galabiya zatona shine wannan cewa zai a turo mai kuɗi. Duk dai na san da yawan ku kun san wannan. Duk wanda yake zama a Abuja, tsammani ake kana layi ne a rijiyar kuɗi, da an zo kanka kawai ɗiba za ka yi. Haka mutanen gida suke mana zato, kuma wallahi suna da gaskiya, mun fi su jin sauƙi. Magidanci za ka gani ya wuni ba 2,000 a hannunsa. Malam, mutum na da 'ya'ya, ya wuni ba 2,000 a hannunsa. Magidanci ya wuni ba 2,000 a hannunsa, kai ka san ai akwai case. Allah ta'ala ya gyara mu, ya gyara zuciyarmu. So don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shawara da sahabbansa dan dadada musu. Annabi ya yi shawara da su munasaba da dama, kuma sun yi wa Annabi alƙawari duk inda ya kutsa za su kutsa tare da shi. Wa shawarahum yawmal Khandaq, Annabi ya shawarce su ranar faɗan Khandaq. Annabi da ya ga an mai taron dangi, ga dai Quraishu, ga dai Gatafanu, ga kuma Yahudawa, ga ma munafukai suna fasa mashi sojoji. Sai Annabi ya ce, ku bani shawara, ko dai mu yi sulhu da su, duk shekara mu riƙa ba su noman da muka yi, mu raba uku mu ba su kaso ɗaya don a zauna lafiya. An lura? Kaga ai za a karɓi wannan kaskancin ne saboda yanayin da aka samu kai, domin an fi ƙarfinmu a lokacin, an fi ƙarfinmu a zahiri. Annabi ya ce, ya kuke gani in gaya musu mu yi sulhu da su a bar yaƙi da a kashe mutane da yawa? Annabi ya ce da a kashe mutane, tunda sun fi mu yawa, ga Ƙuraishawa, ga Gatsafanu, ga gayya, ga Yahudawa, Banu Ƙainuka'a, Banu Nadir, duk ga su nan. Annabi ya ce ko mu sulhu da su. To menene ya faru? An yi sulhun. To daga ciki Annabi shawara ya nema, fa aba alaihi zalika sa'adani. Sa'adu guda biyu nan suka ce, ya Rasulullah, ba mu yadda ba. Masu masaukin manzon Allah a Madina, suka ce ba su yadda ba. Sa'ad ibn Mu'adh wa Sa'ad ibn Ubada suka ce, ya Rasulullah, in dai shawara ce ba umarni kake ba mu ba, ba mu yadda ba a ɗau dukiyan mu ana ba kafirai, ba mu yadda ba. Malam, idan Allah ya baka almajirai na ƙwarai, ka gode wa Allah. Annabi Allah ya bashi almajirai na ƙwarai, suka ce ba su yadda ba. Ya Rasulullah, duk inda ka kutsa za mu kutsa da kai, faɗan a yi shi. To kaji, wa shawarahum yawmal Hudaybiyya, lokacin da aka ƙwace yankin Yahudawa, faɗan Hudaybiya, Annabi ya nemi shawaran su cewa yaya, ya karkashe 'ya'yansu ne ko a kore su gaba ɗaya? Suka ce, ya Rasul, Abubakar Siddiq ya ce ba faɗa ya kawo mu ba, umara muka zo, mu yi umaran mu mu tafi. Annabi ya karɓi shawara Abubakar, aka yi umara, aka yi gaba. To kaji, Ummuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, lokacin da aka yi mata sharri, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga damuwa. To kaji, ya nemi shawaran Aliyu dan Abi Talib, da Aliyu dan Abi Talib suka ce da Abdullahi dan Abbas da kuma kamar Mu'adh bin Jabal. Ana neman shawara, Annabi yake faɗa cewa ashiru alayya ma'asharal musulmi, kai ya ku musulmi gaba ɗaya ku ban shawara fi qaumin abnu ahli wa ramawhum, waɗanda suka yi wa mata ta kazafi. Annabi ya shiga wani irin hali, ya ce ya ku musulmi, ku bani shawara akan mutanen da suka yi wa mata ta kazafi, sannan kazafin dawa da wane wane wanda yake nawa ne tun da nake da shi. Annabi ya ce ban san shi da wani hali ba sai na alheri. Ni a wuri na wane ban san shi da wani hali guda ɗaya ba sai alkhairi. To kaji, Annabi ya nemi shawara, kuma suka ba Annabi shawarwari daban-daban.
Sannan Annabi ya shawarci Aliyu da Usama ɗan Zaid, masoyin manzan Allah ɗan masoyin manzan Allah. Annabi ya ce, ku da kuke ‘'ya'yan gidana, Usama ɗana ne, ɗan gidana ne, Aliyu ma ɗana ne, ɗan gidana ne, ku bani shawara akan mahaifiyarku, akan mamanku Aisha. Wata magana na tuhuma ya zo a kanta, in sake ta ko in ci gaba da zama da ita? Waɗannan yara ne matasa, Annabi ya shawarce su. Kuma wanda yake cewa a saka ɗin nan matarsa ce. Annabi yana neman shawara. Kaga ko abinda ya sa Annabi yake neman shawarar sakin mace, ai yayi zafi ko? To Annabi yana neman shawara na wannan saki. To kaji, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-mustasharu mu'taman, al-mustasharu mu'tamanu, wanda aka nemi shawarar shi an amince da shi. Idan mutum ya zo wajenka neman shawara, yana da haƙoƙi guda biyu a kanka, in an yawaita su je uku. Haƙƙi na farko, wanda ya zo neman shawararka yana so ya nemi wanci aure. To tun da wajenka ya zo, ba a masallaci ya faɗa ba, ba gidan rediyo ba, wannan magana ta tsaya kai da shi. Idan wani ya ji, ka zama mace amana. Ai wurinka ya zo ko? Ka ba shi shawara. Sannan in za ka ba da shawara, ka bada domin Allah. Kar ka ba da shawara don kana gaba da ubanta ko kana gaba da ita. Jama'a, muna fahimta? Sannan kar ka ba da shawara don kana jin haushinsa, yanzu ya zo bari ka tunkuɗa shi a halaka. Yanzu ya amince maka da amincin da ya ɗauka ya baka aminci, ya ware ka ya ce wane ba ni shawara, to ka ba shi shawara don wa? Domin Allah. Jama'a, muna ganewa? Aminci guda nawa? Aminci guda biyu. Kar ka yaɗa shi, kar kawai mu ji ana labari, jama'a kun san abin da ya faru, wane kun san ai yanzu ya karye, an kore shi aiki, ya shiga uku, yanzu haka ma ya zo neman bashi wuri na, yana so in bashi bashi, sannan bayan haka ma ya ce yana neman shawara ta, ya sa gidan shi kasuwa. Kaga yanzu ka tona mai asiri. Da bai zo ya gaya maka ba, da kasuwa ya je ya faɗa kawai, ko ba haka ba? Yanzu yana kallon ka a matsayin amintaccensa, ya zo ya same ka, ya buɗe maka sirrinsa, ya ce ka ba shi shawara. Wajibi ne ka ɓoye masa sirrinsa, wajibi ne ka ba shi shawara ta ƙwarai, domin almustasharu mu'taman, wanda aka nemi shawararsa an amince masa ne, in ya so ya ci amana, in ya so ya riƙe amana. Domin da yawa idan aka yi magana amana, mukan ɗauka amana kuɗi ake nufi. Tabbas amana kuɗi amana ce, amma amana mafi girma cikin jeren giyan amanoni ita ce amanar addini. Amanar me? Addini. Duk mutumin da ya wasa da addini bai riƙe amana Allah ba. Duk gwamnatin da ta mai da addini baya, ta yi sakaci da addini, ba ta riƙe amana Allah ba.